Komai. Sai dai mu ci dibino mu sha ruwa, dibino kuma gashi na available. Dibino ko ba abinci ba ne. Da za a ce yau kawo ne ba abin da ka ci sai dibino, to kawo ne cikin damuwa kenan. Bari a ce kai kwana ɗaya ko kwana biyu ko kwana uku dibino da ruwa. Ba abinci ne na yau da kullum ba. To su ne suka ce, ya Rasulullahi, mu ba abincin mu dibino ne da ruwa. Kuma wal adu hadirun, ga abokanin gaban mu suna nan suna kawo mana hari, suna son su kashe mu. Wasu yufu ala awatikhina, takuban mu suna kan kafaɗan mu. Ma'ana ba mu da abinci, ba mu da kwanciyar hankali, ba mu da zaman lafiya. Wa an ayyuna iminu tsawani ni'ima za a tambaye mu ya Rasulullah, muka muna cikin wani hali. Sai manzo sun ce masa, inna zalika sayakunu, wallahi sai an tambaye ku. Ai ruwan da ka sha din ma sai an tambaye ka, dibinon da ka cin ma sai an tambaye ka, rigan da ka sa, fita da kake iya ka je yawo ka dawo, duk abin da ka gani na ni'ima Allah sai ya tambaye ka shi, da jinka da ganinka. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da jinka da ganinka da hankalinka duk sai Allah ya tambaye ka ranar alkiyama. To wani sai manta duka, zai ɗaukawa sai ka samu miliyoyi a account ɗinka shine ni'ima. Jinka ba ni'ima ba ne, ganinka ba ni'ima ba ne, maganar da kake yi wani ba iya magana, tafiyar da kake wani ba iya tafiya, rigan da kake sawa wani ba da shi, abincin da kake ci wani ba, ruwan sha ma wani ya rasa, yana can yayi gudun hijira, ko ruwa ba da shi, an koro shi ana ƙoƙarin za a kashe shi. Saboda haka ni'imomi Allah ba sa lissafuwa a kanka. To sai ka gode wa Allah akan wannan, kuma Allah zai tambaye ka. Kaga in ka gode masa, ka bauta masa yadda ya kamata, shikenan. Ya ka sarrafa ni'imomi ta hanyar halal, na bauta maka, na ambace ka, na gode maka, shikenan ka haye. Amma in ba haka ba, to ka samu matsala. Summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Za a tambaye ku a wannan ranar dangane da ni'imomin da wato ainihin aka muku. To za ka ba da bayani. Wato Allah ta'ala bai haramta mutum ya ji daɗi ba, amma fa sani za a tambaye shi wannan jin daɗi. Ba wanda ya haramta maka. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min rizqi. Wa haramta jin daɗi? Wa haramta kai ado? Ba wanda ya haramta. Wa haramta maka jin daɗi, cin abu mai daɗi? Wallahi ba wanda ya haramta maka. Amma dole ka gode wa Allah akan wannan. Dole a gani a aikace, ka yadda Allah ne maka, zai tambaye ka, ka ji tsoronsa, ka bauta masa yadda ya kamata. Ai Ƙaruna shi ma bai gode wa Allah ba ne. Da ya gode wa Allah shikenan, sai ya samu mai lada guda biyu, ya samu sakamako na lahira, ga kuma jin daɗi a duniya. Aka ce masa la tafra, kar ka rudu da wannan ina, wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah ilayk. Karka manta rabonka na duniya. Ba a ce ka ƙi jin daɗi a duniya ba, amma ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka, kyautata imaninka da ibadanka, ka kyautata bayan Allah kamar yadda Allah ya taimake ka. Shine kawai abin da ake nema a wajenka, iya abin da ake nema. Ba a ce kar ka ci daɗi ba, ba wanda ya haramta in dai halal ne. Kuma ba na halal suna da yawa, su suka fi yawa ma. To za a tambaye mu ranar alkiyama, babba da ƙarami. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce, man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Kaga nan fa duka ana zargin ƙoshi ne. Duk ƙoshin shi ma jarrabawa ne, Allah zai tambaye ka. Kaga wanda kuma ya wuni da yunwa kuma Allah ba zai tambaye shi dangane da ni'imar ƙoshi ba, sai dai wasu ni'imomin daban. In kuma ya haƙuri zai samu ladan haƙurin yunwa ɗin. Allah ta'ala ce, man kana yuridu al'ajilata, wanda yake son magaggauciya, ita ce duniya, ajjalna lahu fiha, za mu gaggautar masa a duniyan ma na sha'u, abinda muka ga dama, liman nuridu, kuma ga wanda wato ainihin muka ga daman mu gaggautar masa da shi.
Summa ja'alna lahu jahannama, sannan mu sanya masa wutar jahannama ta zama ita ce makomarsa, yaslaha, zai shige ta, mazmuman, yana abun zargi, madahuran, abun nisantawa daga rahamar Allah. Wato man kana yuridu al-ajila, ta nufin wanda damuwarsa duniya ne kawai, shi duniya kawai yake so, bai damu da lahira ba, ba ruwansa da addini, shi dai zai samu kuɗi ko to ne hali ne kawai, ko bokaye ne zai shiga, ko kashe wani ne zai yi, ko tsafi zai yi, ya samu dai arziki. Allah ya ce to za mu bashi abin da muka ga dama mu bashi, nan ma ga wanda muka ga dama mu bawa. Mas'ala ta farko, Allah ya siffanta duniyar da al'ajila, mai gaggawa. Wato za ta yanzu ga ta nan kuma yanzu za ta ƙare. To tunda za ta ƙare maka, me na sauri? Kenan akwai albaqiya ko wanda za ta zo daga baya ta wanzu, ita ce lahira. To ka fifita ta akan me? Akan duniya. Yasa aka ce magaggauciya. To in kana son ta, Allah ya ce in mun ga dama za mu baka duniya, shine za mu gaggautar maka da ita. Za mu baka ma na sha'u, abin da muka ga dama, nan ma ba dukan ta ba, ma na sha'u. Kaga duka kan bara ka samu ba, don ba mai iya cimma burinsa, ba mai iya. Duk wanda ya arziki, babu wani wanda ya ce ni yanzu kuɗi sun ishe ni, a ko ya ce na gama cimma buri na kwata-kwata, yana da wuya, yana da wahala. Sai dai duniyar tafi ƙarfin ka inda ba za ka iya neman ta ba, wannan kuma ka kasa ne. Mun za ka iya nema, to za ka yi burin dukiyanka ta ƙaru. Duk masu arzikin duniya ba wanda ba neman kuɗi, kuma buri yake ya fi wani, ba ya son kuɗinsa su yi baya, wani ya zo ya wuce shi. In ana lissafa kai ne na ɗaya, ba za ka so wataran a ce kai ne na biyu ba. Babbar damuwa ne a wurin. Yanzu wanda yake na ɗaya a arziki a duniya, da zai dawo na biyu, to abokanansa za su je suna masa jaje, jaje za su masa, ya samu matsala. Eh, ai asara yake nan. In na biyu ne dawo na uku, shi ma za a masa jaje, za a jajanta masa, arzikinsa ya yi baya. To kaga shi ne duniya kenan, ba ran da za a ce ta ishe ka, bai zai yiwu, bai zai yiwu. To sai Allah ta'ala ce za mu gaggauto maka da abun da muka ga dama, ba duka ba, kuma sannan liman nuridu, ga wanda muka ga dama, wanda muke son mu bashi. To kenan ba duk wanda ya nemi duniyan ne zai same ta ba. To da haka wani ya zo duniyan kawai sa gaba, amma wahalar da shi kawai take yi, ba ya samun ta ma kwata-kwata, don Allah bai ga daman ya bashi ba. Shine ta isa abdul dinari wa ta isa abdul dirhami kenan. Bawan kuɗi ya halaka, ya sha wahala, kaga tana wahalar da shi kuma bai same ta ba. Akwai su da yawa. Inda duk wanda ya nemi duniya zai same ta, ai da mun duk mun yi kuɗi, da kowa zama mai arziki. To amma ina, wani zai nema bai samu ba, wani ya nema ya samu. Don Allah ya ga daman ya baka, sai ya baka ba tare da ma ka sha wahala ba. Duk abin da ka taba sai ya zama arziki, sai ya buɗe maka ƙofofin arzikin, sai kaga suna tafiya yadda ya kamata. Komi ka ɗaga kuɗi, komi ka ɗaga kuɗi. To Allah ya ga daman ya azurta ka kenan. To masu neman duniya kashi uku ne. Akwai wanda zai nema ya samu, nan ma daidai gwargwado. Akwai wanda zai nema kuma bai samu ba, bai samu ba. Wannan ya nema an bashi, ya bunƙasa, amma shi ma fa ba duka ya cimma burinsa ba. Akwai wanda ya nema wahala yake, kwata-kwata bai samu ba. Akwai wanda kuma ya neme ta sai a ɗan san masa ɗan wani abu wanda bai taka kara karya ba. To wani ko za ga bai ɗaga hankalinsa ba, amma kuma Allah ya azurta shi. Saboda maza sun ce inna ruhul qudus qad nafasa fi ruhi annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Malaka Jibril ya mini wahayi, ya ce mutum ba zai mutu ba sai ya cinye arzikinsa, sai ya samu arzikinsa da Allah ya kaddara masa. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata nema. Sannan aka ce arzikin mutum yana neman sa fiye da ajalinsa. Yanzu ajalinka kai kake neman sa ne? Kai kake neman mutuwa ne ko neman ka take yi? Neman ka take yi. Ai ba mai neman mutuwa, amma kuma za ka mutu kullum, kuma ƙara kusanto ta kake yi. To arzikinka yana neman ka fiye da yadda mutuwan take neman ka. Me ma'ana wannan maganan? Allah ya kaddara maka arziki, ya kaddara maka mutuwa, kuma ya kaddara ba za ka mutu ba sai ka samu iya arzikin da Allah ya kaddara maka. A sai arzikin ya same ka tukunna kafin mutuwa kuma ta zo daga baya. Shi yasa ake cewa arzikin ka yana neman ka fiye da ajalin ka. To sai ka kwantar da hankalinka wajen nema, ka nemi halal, ka sarrafa ta hanyar halal.
Ta hanyar da Allah ta'ala yake so. To duk wanda ba haka ba kuma shi yake haram yake haram. Allah ta'ala ya ce to idan mun bashin dan daidai gwargwado, ko kuma ba mu bashin ba ma, ko mu bashi mai yawan, ko mu bashi kaɗan, ko ba mu bashin ba ma, a ƙarshe dai sun maja'alna lahu jahannama, sannan za mu sanya masa sakamakon sa ya zama wutar jahannama ne, yaslaha, wanda zai shige ta ta ƙona shi, mazmuman, yana abun zargi. A sai shi duniya kawai sa a gaba, to gashi ya zama koman ta zama wutar jahannama. Sannan madahuran, yana abun nisantawa daga rahmar Allah, matarudan min rahmatillah, abun kora daga rahmar Allah. Su kar ka yadda duniya ta ruɗe ka. To ci gaban ayan, Allah ya kawo maganan su kuma ɗaya ɓangaren bayin Allah wanda su ba duniya ne a gaban su ba, lahira ne a gaban su. Yace wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wanda kuma lahira yake nufi kuma yayi aiki irin aikin lahira yana mumini, Allah ya ce to wa'annan ayyukan su abun godewa ne, ma'ana za mu musu sakamako fiye da aikin da suke yi, za mu musu sakamako sama da aikin da suke yi. In kai lahira ne a gabanka, in kai aiki ko ɗan kaɗan ne, Allah sai ba da ladan ya zama mai yawa, shikenan sai a je a kai ka aljanna. Ai dama ba aikin mutum ne yake kai shi aljanna kawai ba, aiki sababi ne. Jaza'an ne bima kanu ya'malu, sakamako ne na sababin aikin da kake na lada, sababi. Shi yasa aka kawo ba'un, ba'u sababiyya. Kulu washrabu bima aslaftum fil ayyamil khaliya, ku ci ku sha da sababin abun da kuka aikata a kwanakin da suka shige, su ne lahira, ai su ne duniya. To kaga aikin sababi ne, amma Allah sai ya hada da rahamarsa da falalansa sai ka shiga aljanna, kamar yadda ya zo a hadisin manzo sama, la yadkhulul jannata ahadun minkum bi amali, babu wanda aikin sa zai kai shi aljanna. Suka ce wala anta ya rasulullah? Sai ce wala ana. Har kai ya rasulullah? Ce har ni, illa an yataghammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadli, sai dai in Allah ya hada ya lulluɓe ni da rahamarsa da falalansa sai ya shiga aljanna. To ko duk wanda ka gani a aljanna, Allah ya hada da rahamarsa ne da falalansa sai kai shi aljanna. So da haka in kana da kyakkyawan niyya, lahiran ita ce a gabanka, kuma kai aiki irin na lahiran kana mai imani, to aikin ka zai zama mashkurun, abun godewa, ma'ana almujaza bil kathir, za a maka sakamako da lada mai yawa fiye da abun da ka aikata. Allah ya ninninka shi. Kullu amal ibn adama yudha'af, alhasanatu bi ashri amsalha ila 700 dhifin ila adha'afin kathira ila ma sha Allah, kamar yadda ya zo a wasu hadisi. Aikin na hada ana fara ninka shi 10 ne, ninki 70, ninki 700, har ninkin da ba iyaka, kowa gwargwadon imaninsa. To in dai lahiran ne a gabanka, Allah ta'ala ya ce za mu ninninka ladan aikinka ko da ɗan kaɗan ne, sannan ka je ka shiga aljanna. Wancan kuma wanda ya sa duniya a gaba, shi kuma ko a bashi duniyan ko ba a bashi ba, wutar jahannama zai shiga, tunda duniyan kawai ta yake so, ba ruwansa da lahira. To sai Allah ta'ala ya ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Yace da wanda ya nemi duniyan da wanda ya nemi lahiran, kowanne muna bashi abun da Allah ya kaddara masa na duniyan. Za mu ba wannan mai neman duniya, mu ba wannan mai neman lahira. Kyautan Ubangijinka daga kyautan Ubangiji, arzikin Ubangijinka ba abun haramtawa wani ba ne, bal yuqsamu bainal barri wal fajir. Mutumin kirki yana zama mai arziki, mutumin banza ma yana zama mai arziki. Kenan kar ka ce to ai in lahiran kawai kake so zaka ka fada cikin talauci kenan. Oh. Don kar ka ji an ce to wannan duniyar yake so za mu bashi, a ƙarshe shiga wutan jahannama. To kar ka ɗauka kuma wanda yake son lahira kuma shi kuma ba za a bashi duniyan ba, lahiran kawai za a bashi. Allah ya ce a'a, kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. Kowa muna bashi, da mai neman duniyan da mai neman lahiran, kowanne muna bashi duniyan. Arzikin Allah ba abun hanawa bayan Allah ba ne. Bara a ce yayi kai in bautan Allah ka kake shikenan kun yi kawance da talauci ba, ko kaɗan. Zai yiwu ka zama mutumin kirki bawan Allah kuma ka zama mai arziki, ka fi ma wani mutumin banza wanda duniya kawai ya sa gaba arziki. Ai rabo ne na Ubangiji ta Allah, yana rabonsa yadda ya ga dama. To wanda ya zama mutumin banza ma Allah ya bashi, bare mutumin kirki inda Allah ya bashi, ba haka ba ne. Kowa kaddara ne, in Allah ya kaddara ka mai arziki ne, ko ka zama mutumin kirki ko ka zama mutum. To kuma wannan ba shine ma'auni ba. Ma'auni shine imani da tsoron Allah. Inna akramakum indallahi ataqakum. Wanda ya fi ku daraja a wajen Allah shine mai tsoron Allah, kawai shine ma'auni. Law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda Lama saka kafira minha shurbata mai. Duniyan da ta kai fuffukin saurarin Allah, to kafirai ba za su yi arziki ba, ko ruwa ba su sha ba. Amma saboda ba komai ba ne ita duniyan, sai a bawa kowa da kowa. To kaga wannan zai ƙara maka nitsuwa ko? Za ka samu nitsuwa. Ka nema, ba ana ka nema ba, ana son ma ka neman, tare da tawakkali ga Allah, tare da takaitawa akan halal, tare da fifita lahira akan duniya. Shikenan, in ka samu duniyan, nurun ala nurin ne. In ma baka same ta ba dai, lahiran ka kan ta yi kyau. Amma a ce duniya kawai ita ce, ko an baka ita, aikin banza ne. In ka je lahira zaka gane kuskuren ka. Imamu Nawawi ya ce wal ayatu, ayoyi, fil babi, a wannan babi da ke nuna falalan yunwa, kasiratun, suna da yawa, ma'lumatun, kuma sanannu ne. Wato idan ka akasa sai baka falalan yunwa da matsalolin rayuwa. Saboda in an baka din kuma, to sai ka ji an ce za a kai ka wuta tunda duniyan kake so, ko za a yi kaza kaza kaza. Kaɗan ne wanda ake bawa duniyan su kai labari, ba su da yawa, su ne ‘yan kaɗan. Amma galibi wanda aka shimfiɗa masa duniya, to halaka zai yi. Sai yasa manzo sun ce ni ba ina tsorace muku talauci ba ne, ina tsorace muku a shimfiɗa muku duniyan ne ku halaka kamar yadda ta halakar da wanda suke kafin. Amma ba na tunanin talauci zai halakar da ku, amma ina tunanin arziki, dukiya za ta iya halakar da ku, kuma haka ne. Saboda haka shi yasa Allah ta'ala yake ba wa bayinsa abin da ya dace da su. Hadisi na farko, wa an Aisha radiyallahu anha قالت: ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم من خبز شعير يومين متتابعين حتى قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم. متفق عليه. وانا حديث daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya daɗe ita. قالت تتي ما شبع آل محمد، iyalin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba su ƙoshi ba, min khubzi sha'irin, daga gurasan sha'ir, acca, yaumaini, kwana 2, mutatabi'aini, masu bibiyan juna, ma'ana kwana 2 a jere suna ƙoshi da gurasa na acca, hatta qubiba rasulullah sallallahu alaihi har aka karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wato manzon sama ba ai kwana 2 a je gurasa, kaman ka ce shinkafa da miya ko tuwo da miya, ba shine abincin mu wanda in ka ci dai zaka ji ka abincin da ka saba ne ya maka daidai. To shine gurasa a wancan lokacin. To manzon sama bai ci gurasa na sha'ir kwana 2 a jere ba, kamar ka ce bai ci gurasan filawa kwana 2 a jere ba, domin sha'ir alkama ne, ƙananan alkama ne, da shi ake garin filawa. Akwai na asalin alkaman manya, to ƴan ƙananan su ne me? Su ne sha'ir ɗin, su ake cewa acca. Ma'ana bai samu gurasa mai kyau kwana 2 a jere iyalansa na ci ba har ya bar duniya. Sai dai yau a ci, gobe kuma ba a samu ba, yau a samu, gobe ba a, haka ake tafiya. Yau mun laka wa yawmun alaik. To wannan kaga idan manzo sama yana wata ran yakan jin yunwa bai samu abinci ba, sai kai ma ka jin yunwa baka samu abinci ba, ai falala ne, falala ne. Saboda manzo sama ya shiga irin wannan halin kuma bai raki ba, bai raki ba, yana ɗaure duwatsu a cikinsa saboda yunwa, yana cin abin da ya samu. Yakan fite bar gidansa saboda yunwa, ya haɗu da Abubakar da Umar, me ya fito da ku? Su ce yunwa. Ya ce wallahi ni ma yunwan ne da ta fito da ku ita ta fito da ni. Har a samu wani wanda zai yanka wata akuya a gasa nama a ci, ko wani ɗan sha'ir a yi gurasa a ci, waina. To wannan kuma yana nuna mana ƙanƙan da kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya ga dama in ya ce ya Allah kamin arzikin da ya fi na ƙaruna, Allah ta'ala zai masa. Da ya roƙi Allah ta'ala duwatsun Makka duk su zama zinari, Uhudu ya zama zinari a gare shi, ya dinga ɗiban arziki, da zai yi, amma baya son haka. Ya zo hadisi, Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin quta. Ya Allah ka sanya arzikin iyalan gidan manzo sama ya zama abincin da za a ci, kutan. In ka je kutun shine abin da zaka ci yau kenan, gobe ma ka samu abin da zaka ci gobe, ba ka ajiye na shekara ko shekara 2 ko shekara 3. Shi manzo sama yakan ajiye na shekara, amma mutum ne mai kyauta, yakan samu amma bayarwa yake ta bayarwa har ya kare. Yanzu kai a ce kai yanzu mutum ne mai karimi, sai ka ajiye buhun shinkafa 30 wanda zai ishe ka shekara, sai wannan dan uwanka ya zo ya koka maka, wannan abokinka ya zo ya koka maka, wallahi ba ni da abincin da zan ci.
Sai ka ce, a ni fa abinci na shekara ne, ba zan taɓa shi ba, na shekara ne, wallahi ba ni da shi. Kai baka zama mai kyauta ba, wallahi kai ba karimi ba ne. In kai karimi ne wanda ya kyauta, cikin na shekaran za ka tsakuro ka bayar, ka ɗau buhu ɗaya, kwano kaza, kana ba wannan, sai a wayi gari abincin shekara ya zama nawa? Na wata 6 ko ya zama na wata 3 ma. To kaga karimi kenan. Shi za ka ce la tunkiri atalal karimi min al-ghina fasaidu harbun lil makanin ali. Karkai inkarin mai kyauta, wata ran a same shi bai da shi. Saboda al'adan mu ne, idan mutum yana alheri sai a ɗauka wa yayi arziki ne kawai. In an ga yana kyauta, yi wa wannan, ya tallafa wannan, a'a wani ai kuɗi, ai yayi wa wani ma alheri kaza. Amma haka ba ne, idan mai kyauta ne, wallahi ko bashi zai iya baka don kai ka samu fita, kai ka fita daga kuncin da yake da shi. Shi Allah masa hanyar da za a iya bashi bashi. Abincin da ya ajiye na ci a gidansa zai dinga bayarwa, yana ta fitar. Haka manzo da sama yake yi har ya kare. Wani ya zo nema ya ce wallahi wallahi ba ni da shi, kuma da ina da shi ba zan hana ku ba. Ku je ku dawo, ku dawo. In sun dawo, in akwai kuma sai a ba su, in na samu zan ba ku. To manzo sama yaushe zai aje abin abinci? Shi yasa ba wai ba a sa za a je ganima, abin yaƙi a samu ganiman, amma ina kyauta, bayarwa, miƙawa, ya ba wannan, ya ba wannan. To sai a yi kwana 2 ba a ci abinci a jere ba, sai dai a ɗan ci dibino a sha ruwa a haƙura kawai abin da ya samu. Ya zo a hadisi, amma isnadinsa da'ifi ne. Akwai wani dutse Baɗaha a Makka, an tallatawa maza su cewa ya zama zinari, ya zama zinari, ya dinga ɗiban kuɗi kawai. Sai ya ce baya so. Sai ya ce ya rabbi ashba'u yawman fa ashkuruka wa azkuruka fa ashkuruka wa ahmaduka fa aju'u yawman fa idza ju'tu azkuruka azkuruka. Yace ya Ubangiji, ni ka bar ni yau na ƙoshi, gobe na jin yunwa. Ashba'u wa aju'u, idan na ƙoshi in gode maka, in yaba maka. Idan kuma na ji yunwa, na yi haƙuri kuma na ambace ka. Ka san in ka ji mutum yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi, to kaga akwai matsala ke. Sai tare masallaci ta karatun Qur'ani, ta zikiri. Wannan fa wanda Allah ya yi wa arzikin ma kenan. Kaga ya shiga masifa, ya shiga damuwa, yunwa da sauransu. To sai kuma ya kama mai ambaton Allah, ina la haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakeel, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya samu lada kuma. Ran da ya koshi kuma ya je ta hira da mutane da abokanensa, dan sayi nama ya ci, sai rake ya sha, dan sha shayinsa da sauransu dai. To kaga shi yasa manzo su shi kuma yau yana da shi, gobe me kai ma da zaka zama haka, da zaka fi ibada. Don kiyamun lailin kama ya ka shiga matsala kake yi. In wata masifa ta tinkare ka, wani talauci, wata asara ko wani abu, sai ka dinga tashi kana kiyamun laili, kana addu'o'i, wata buƙata ta tinkare ka. Amma in ana zaune lafiya, to kuma sai kai bacci har ka makara ba. To kaga a sai shi ma yana da rana. Idan ka take cikinka ka ƙoshi sosai, za ka yi dogon bacci. Amma in ka kwanta da yunwa, za ka yi dogon bacci? Yunwa za ta tashe ka. Kana tashi sai ka kama nafila kawai, sai ka kama zikiri da karatu alkurani da addu'o'i. Kaga yana da falala kenan, yana da falala. Amma a ce abin kullum haka yake tafiya maka kawai, jin daɗi, jin daɗi, ba matsala, to za ka iya mantawa da Allah. Don Allah yana jaraban bayansa don ya ji me? Ya ji kankan da kansu, don ya ji kankan da kansu. Yace wa fi riwayatin, a wata riwaya, ma shabi'a alu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam منذ قدم المدينة من طعام البر ثلاث ليال تباعا حتى قبض. A wata riwayan ma shabi'a, hadisin Bukhari da Muslim ne duka. Ma shabi'a alu Muhammadin, iyalan gidan manzon sama ba su koshi ba, منذ قدم المدينة, tun da ya zo Madina, min da'amil burri, daga abincin alkama. Alburri shine alkama, shine abincin kamar shinkafa da masara da yadda mu muka saba. Yanzu a ce wani yayi wata bai koshi da shinkafan abin nan da shinkafa ba ko da tuwo, ya za ka ɗauke shi? Kaga yana cikin damuwa kenan. To haka ainihin alkama yake a lokacin. Yace bai koshi ba salasa layalin, dirare uku, tiba'an a jere, hatta qubiba, har aka karɓe shi.
Can an ce ba a yi kwana 2, wani aka ce ba a yi kwana 3 ba, karwa ciki. Kwana 3, kwana 2 sun shiga cikin kwana 3. Ban taɓa yin kwana 2 a jere ina ƙoshi ba tun da na je gari kaza. Sai kuma aka ce ban taɓa kwana 3 ma a jere ba. Kaga duk ɗaya ne ai, kwana 3, kwana 2, kwana 3, ai baka kwana 2 kenan har da ƙari. To kaga wannan shine halin da manzo sun yake ciki, kuma bai hana shi ibada ba, bai hana shi karantar da al'umma ba, bai hana shi kuma ya kyauta ba. A hakan ba zai ce ka kwana biyun can fa ban ci abinci ba, zai na ba da abinci na kuma kar in sake wani kwana biyun, sai ya bayar, sai ya bayar, sallallahu alaihi wasallam. Wa an Urwata an Aisha radiyallahu anha. Lokaci yayi, to za mu tsaya nan insha Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.